Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Al'ummar wannan gida mai albarka, muna gaishe da farkon namba, ƙarshen namba, tsakiyar namba. To insha Allahu yau kuma ga wani shashatau mun zo muku da shi da saɓani da dukkanin wani abu wanda zai iya cutar da kai, abin cutarwa. To insha Allahu zai zama na musamman ga direbobi wanda suke bin hanya, suke bin ta cikin fargaba ko ɗarɗar, ko kuma wanda mutum yana cikin gonar shi ya zo ya fuskanci wata matsala haka wadda ya shafi tsaro, ko kuma na mutane masu cutarwa, wani zaka ga an biyo shi har gida. To insha Allahu ga wata hanya ta saɓani wadda insha Allahu idan an bi ta, in Allah ya yarda za a dace, ba wani mutum da ya isa ya zo ya ɗauke ka ko ya zo neman ka ya same ka ko ka bi hanya ka ci karo da shi. Insha Allahu kowace irin hanya ce, in Allah ya yarda idan ka bi, Allah zai tsare ka daga dukkanin sharrin wani abun tsoro insha Allahu. Ba wai maganar a ce ɗan ta'adda ko wani abu ba, insha Allahu ko ma'aikacin da kake haufi akan hanya, in Allah ya yarda ba za ka ci karo da shi ba bi'iznillahi ta'ala. To da farko insha Allahu shi wannan shashatau ɗin, shashatau ne wadda ko da bashi ake bin ka na mutumin da yake damun ka ko yake wahalar da kai, ko kuma wata magana ko wata shari'a da an yi an yi shari'ar ta ƙi cinyewa, ko wani matsayi da ake nema wadda matsayin nan an yi an yi an yi ya ƙi samuwa, ake so a shashantar da abokan neman, Allah ya shashantar da tunaninsu. To insha Allahu dai in za ka aiwatar da wannan sirri dai a yi shi da kyakkyawar niyya kuma a kyakkyawar hanya. To insha Allahu ana samun gashi nan kamar yadda kuka gani gidan makwarwa ne. Idan mutum ya samu gidan makwarwa zai tafi da baƙar kaza, zai je ya yanka ya zuba jinin a kai. To insha Allahu idan ya zuba jinin a kai, idan gari ya waye a ranar Lahadi, in wata Lahadin ta zo, zai koma ya je ya ɗauko wannan gidan makwarwa. To idan ya ɗauko shi zai zo ya samo ganyen tumfafiya guda 33, zai rubuta wannan hatimi kamar yadda kuka gan shi. Insha Allahu idan ya rubuta zai zo ya haɗa da shi wannan gidan makwarwan. Idan ya haɗa shi da wannan gidan makwarwan, zai zo ya daka su irin dakan hayaƙi. To insha Allahu idan mutum ya ɗebi wannan hayaƙin ya turara jikinsa da shi tsawon kwana 7 daga Lahadi zuwa Lahadi, to bi iznillahi ta'ala ana zuba turaren shashatau, sai shi shashatau ɗin za a haɗa su da su waɗannan abubuwan sai a daka. Bayan an daka sai a samu wannan turaren na shashatau sai a zuba a jujjuya. To insha Allahu bi iznillahi ta'ala har abada kun yi bankwana da wani abu na cutarwa insha Allahu. Sai dai in ka zo a ce yanzu ɓarayi suka tafi, ko kuma in ka zo a ce yanzu ma'aikatan da kake tsoro suka tashi, ko kuma in ka zo ka ji an ce yanzu abu kaza ya faru, amma bi iznillahi ta'ala ba za ku taɓa cin karo da shi ba. Kai ko da tare ka aka yi a kan hanya, in Allah ya yarda kafin a kai ga a cutar da kai insha Allahu ka ɓace a gurin, ko kuma za ka zo ka tarar su suna bacci, ko kuma za ka zo ka tarar gaba ɗaya sun kwata-kwata hankalinsu Allah ya makantar da su a kanka. Haka wanda duk ya zo gidanka da niyyar cutarwa, insha Allahu an turara ɗin nan za ka zo ka tarar da shi a ƙofar gida yana bacci insha Allahu, ba zai iya cutar da kai ko iyalinka ko wani naka ba insha Allahu. Wannan shashatau ne mai kyau mujarrabi wanda an jarraba shi babu tantama insha Allahu, babu haufi a kan shi. Sannan wanda ya samu garin dakakken garin nan, ya samu ma'ukal. In ya samo ma'ukal, to ana samun ruwan kashe gobara. Idan aka samo shi, shi ma za a zo bayan an zuba wannan shashatau ɗin da turaren shashatau a ciki, to shikenan mutum zai ɗan haɗa ruwan nan sai ya zuba a ruwan wanka kaɗan insha Allahu sai ya dinga wanka da shi. To in Allah ya yarda, in dai magana ne akan ƙarfe ko kwalaba ko aska ko reza, to bi iznillahi ta'ala ba zai ci shi ba har abadan abidina insha Allahu. Dan neman ƙarin bayani ana iya kira a 08130010609. Mai magana Alaramma wanda aka fi sani da Barista, wanda ake ma laƙabi da Maji Daɗin Rauhanai Zaria. Sannan idan aka je ranar Lahadi aka ga gidan makwarwa wanda ta yi ƙinƙisa, yanzu ne ɗan nan gaba kaɗan da kusan yanzun nan yanzu ne lokacin da ake samu don shinkafa ta fara duhu. To idan aka je aka samo gidan aka gano gidan makwarwa ranar Lahadi wadda ta yi ƙinƙisa ta rage ragowar ɓamɓarokin ƙwayayen nan nata, to mutum zai tafi da baƙar kaza Idan ya tafi da baƙar kaza, ita ma ana yankawa a zuba jinin, sai mutum ya feɗe ta a ciki, sai ya ɗebi hanjin nan nata sai ya zuba a kan gidan. Idan ya zuba shi a kan gidan, to sai ya samu baƙin ƙyalle sai ya lulluɓe gurin, ba ruwan shi da duk dukan ruwan da zai yi, to insha Allahu ba zai, sai ya sa shaida a gurin, ba zai koma ba sai zuwa wata ranar Lahadi. Ranar Lahadi idan ta zo mutum ya je shi a gidan wannan gurin wannan abu, zai tattaro da tsumman da shi wannan hanjin kazar sai ya sa a leda. Ba a so kowace tsutsa daga cikin gurin ta fita da wannan ɓamɓarokin ɓawon kazan. Eh, amma idan mutum ya je zai cira, zai lulluɓe baƙin ƙyalle a kan shi, ya zamana hannun shi ne kawai ya fita. Sai bismillah sai ya ɗauka. Lokacin da zaka je ɗaukan nan, in ka tafi da sauri zaka je ka tarar gaskiya abin ya ɓace. Kana tafiya da sauri zaka tarar shi wannan gidan makwarwan ya ɓace. To alhamdulillahi, in ka ga wannan sai ka koma da baya, kuma haka in jikinka bai lulluɓu sosai da baƙin ƙyallen nan ba, in ka zo ba za ka gan shi ba. To idan ka ɗebo za ka zo ka samo wannan gidan abin tumfafiya, ganyen tumfafiya, za ka samo shi guda 33. Idan ka samo shi guda 33, za ka samo kaucin gwanda daji. Bayan ka samo shi, za ka samo sharar gidan tururuwa, sai icen shashatau, sai shi turaren shashatau, sai ba dafi. Idan ka samo su, za ka zo ka haɗa su ka dake su su daku sosai. To sai ka samu baƙin ƙyalle ka ɗaura. To idan ka ɗaura baƙin ƙyallen nan, insha Allahu in dai ka riƙe ka yi bismillah, wallahi ko mutum sun kai guda 1000 ba za su ganka ba. Wannan ɓatan laya ne mujarrabi wanda insha Allahu an jarraba shi, kuma ko guda 1000 ka ƙulla ka ba wa mutane, to bi iznillahi ta'ala shi ma ɓatan laya ne mujarrabi. Haka idan mutum ya ebi garin ya zuba shi a cikin ruwa, ya sa wannan turare na shashatau, ya ɗiga manja ya yi wanka da shi, to bi iznillahi ta'ala bindiga kowace iri ce insha Allahu ba za ta ci shi ba. Komai tsafin da aka yi bindiga, in Allah ya yarda ba za ta kama jikin mutum ba. Haka kuma idan wani abu na ɓacin rai ya faru, insha Allahu nan take mutum zai ɓata ya tsinci kanshi a gida. Wannan sirri ne na shashatau mujarrabi, kuma sirri ne na bindiga kowace iri ce. Haka kuma in Allah ya yarda ga masu shiga daji, har abada insha Allahu mutum ba zai taɓa cin karo da sharrika na iska ko ɗan fashi ko ɓarawo ko wani mutum ba insha Allahu, in dai an yi wanka da shi. Da neman ƙarin bayani ana iya kira a 08130010609.